Yanzu yanzu wani soja ya fito ya tona asirin 'yan bindiga. Kamar dai yadda a yanzu kuke gani. Sojan ya fito ya bayyana cewa da sa hannun gwamnatin Najeriya a kan irin abubuwan da suke faruwa na 'yan bindiga a Najeriya. Inda a cikin bayanan sojan ya tabbatar da cewa da a ce babu sa hannun Najeriya, da babu yadda za a yi wai ɗan ta'adda a ce yana yin TikTok, ma'ana dai social media baki ɗaya. Kamar dai yadda a yanzu za ku saurari jawabin daga bakin wannan soja a sanda yake bayani. Sannan kuma ya ƙara da cewar da a ce gwamnati za ta ba su umarni, a cikin kwana guda sai sun kawo ƙarshen ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya, kuma sun tabbatar da tsaro. Domin kuwa sojojin sun tabbatar da cewa su umarni ne ba a ba su, shi yasa ba sa shiga jeji bare har su ce za su yi faɗa da 'yan ta'adda. Lalle akwai sa hannun gwamnati akan kidnapping ɗin da ake yi na mutane a Najeriya. Ga dai cikakken bidiyon domin ku saurari abin da wannan sojan ya faɗi a kai.
Sojojin Najeriya suna zuwa wata ƙasa su yi yaƙi, su karɓa wata ƙasa 'yanci, to me yasa ba su yi maganin ƙasarsu ba? Manyan sun san komai, sun san me ke gudana, sun san komai. In Najeriya ta zauna lafiya ƙalau, ba za su samu kuɗi ba.
To fa, gaskiya wannan jarumin soja ne, kamar dai yacca kuke ji haɗe da saurara. Za ku ji yacca wannan jarumin soja ya fito ya faɗi iya asalin gaskiyarsa, kamar dai yacca ya bayyana cewa tabbas wannan ƙasa da muke ciki tana cike da ƙulla-ƙulla, domin kuwa manyan wannan ƙasa su ne suke ribata da wannan ta'addanci da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya. Wanda a halin yanzu muna tafe da cikakken wannan bidiyo inda za ka ji yacca wannan jarumin soja ya fito ya yi bayani dalla-dalla akan wannan ta'addanci da ke faruwa a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya. Sai dai mai sauraro, kafin ka samu damar isa zuwa ga wannan bidiyo namu wanda muka yi tanadinsa domin kai, muna roƙo da ka fara da yi mana subscribing, sannan ka yi mana follow domin ci gaba da samun ingantattun rahotanninmu da zarar mun ɗaura akan lokaci, ba tare da ɓata lokaci ba zai samu damar isowa zuwa gare ku. A bayanin da jarumin sojan ke yi, ya ƙara da bayyana cewa tabbas wannan hali da ake ciki a ƙasar ta Najeriya akwai sanin manya, domin kuwa ya bayyana cewa da za a ba su dama a 'yan awanni, ko mu ce zuwa kwanaki, tabbas ɗan ta'adda ba komai ba ne. Ya kuma ƙara da faɗin cewa tabbas sojojin Najeriya suna da matuƙar training a jikinsu sama da yacce 'yan bindiga ke da shi. Haka zalika suna da kayan aiki in dai har za a ba su sama da yacce 'yan bindiga ke da shi. Mai sauraro, kamar dai yacce Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, muna roƙo da ka tsaya ka kalli wannan bidiyo, haka zalika ka saurara ka ji tun daga farko har ƙarshe domin ka yi wa wannan soja alƙalanci na gaskiya. Ga dai cikakken wannan bidiyo.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ɗan ta'adda shine ke ɗaga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake ɗaga bindiga a waya. Yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa a bashi kuɗi kaza, bashi kuɗi kaza, kuma gwamnati take bashi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi ɗan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana da training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya.